Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 9, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sallama ta buɗe murfin mota ta shiga ta zauna. Jannat, ya na kin ƙara zugewa? Momi ta yi magana tana kallon ta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Momi, ina yini?" Jannat, kada ki kawar da magana ta ta hanyar gaisuwa. Mommy, I begging you, please forgive me. Despite what happened, bana son ɓacin ranku. Ta faɗa tana share hawaye. Da aka faɗa ta Momi ta ce, "Jannat, ki kwantar da hankalinki, in dai ni ce na haife miki. And everything is going to be alright." Ƙara fashewa ta yi da kuka mai ƙuna rai. Momi ɗan shafa bayan ta yi tare da cewa, "It is okay, I'm always with you. Ki share hawayenki. Kar mu je asibiti sai gane kina da damuwa." Thank you, see Mommy, I'm so glad. Murmushi kawai ta yi sannan ta yadda mota suka fara tafiya. Wani asibiti ne? Nasarawa. Okay. Mommy, Safina na ta complain baki shiga ba. Ba yau ba, amma daga asibiti za mu je gidan Farhan. Gidan Khalil? Nan fa, ko ba za ki raka ni ba? Shiru tai bata ce komai ba. Jannat ta yi wa Momi jagora har ɗakin da Sa'ad yake. Da sallama suka shiga, Umma da Hannatu suna haɗa kaya. Ina yini, Umma? Jannat ta furta cikin girmamawa. Ita ma cikin sakin fuska ta amsa sannan suka gaisa da Momi. Sa'ad ma sauka ya har ƙasa ya gaida Momi, ita kuma ta dube shi. Ba dai an yi sallama ba, cewar Momi. Sun ce da za su bamu, shi yasa muke haɗa kaya. Umma ta bata amsa. Allah ya bashi lafiya, amin ya rabbi. Shiru ne ɗan biyo baya kafin Umma ta ce, "Hannatu, zo mu je ki raka ni na ga ko likitan ya dawo." Miƙewa ta suka fita, ita ma Momi tashi ta ce, "Jannat, bari na amsa waya ko?" To Momi. Tana fita ta matsar da kujerar ta kusa da gadon ta ƙara kallon sa ta ce, "Ka faɗa da yawa. Dole Jannat, akan ki zan iya mutuwa fa. Haba dai, gashi kuwa kin gani da a ce kin yi aure kin bar ni da shi kenan sai dai ki ji labarin mutuwata. I see, Allah ya baka lafiya. Ta faɗa tana murmushi. Amin. Wallahi Jannat, kasa faɗa miki ne ina son ki, but abin is hurting me ta ciki sosai. It is okay, yanzu dai I'm all yours. Amma what have you planned for your life? I mean after marriage, what kind of better life have you arranged for you? Ta faɗa tana ƙara masa kallo da oil eyes ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Jannat kenan, ba ni da arziki, amma still I arranged you many things in life. I will try to avoid what will make you angry. I will become your happiness. I will try my best not to see you shedding tears." Wasu hawaye masu ɗumi ne suka sauka a kuncinta. Ya da haka, Jannat, kin sani bana son ganin ki cikin damuwa. Please stop it. Tears of joy at kai kuma sai kuma ta saki murmushi tana goge hawayen sannan ta ƙara da cewa, "I always feel in my dream that the choice I had made is the best. Sa'ad, ka yi min alƙawari no matter what and for better always you will never stop loving me. Like I did na ɗauke duk wani ɓacin rai dalilinka. Kada ka juya min baya, Sa'ad. Jannat, since the first time I met you, my heart and soul made that promise. If it miss will never come back to world, I will never stop loving you, my blood her." To ƙofar da aka yi ne yana shi ƙarasa maganar. Ganin Momi ne ya saka Jannat ta miƙe tsaye tana ɗan sosa ta ce, "Momi, kin dawo?" Eh, na dawo, ta faɗa tare da ajiye ƙatuwar leda da ta shigo da ita. Ya kamata mu tafi, yamma ta yi sosai. Kallon Sa'ad ta ce, "Ka faɗa musu mu ce da Allah. Allah ya ƙara lafiya." Amin, gode ƙwarai, ya faɗa idanunsa na ƙasa. Mami ce ta fara fita, Jannat kuwa sai da ta juyo ta saka masa murmushi sannan ta fita. Tana shiga da motar ta yi fakin. Gaban Jannat ya tsinke ya faɗi ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. Motocin Khalil na nan, hakan ya tabbatar mata cewa yana gida. Mami ta lura mood ɗin Jannat ya canza amma sai kawai ta share. Ta ɓangaren Farhan kuwa tana kwance kan three-seater shi shagwaɓa take zuba Khalil. Shi kuma ya ruɗe sosai, abinci ma ba ta yake ba ta yi ba sai a restaurant ya siyo. Shi duk wani abu na gidan. Knocking da suka ji ne yasa ta miƙe, yayi saurin cewa ta bari ya duba. Yana buɗe ƙofar ya fara haɗa ido da Jannat. Kau da kai ya kalli Momi cikin fara'a ya ce, "Momi, sannu da zuwa." Jin an ce Momi ya saka Farhan tasowa da gudu. Tana zuwa ta yi hugging ɗin Momi lokacin har sun shiga cikin falon. Kallon Jannat ta yi, ɓata rai cikin wasa ta ce, "Ai ni fushi nake da ke, da kika kasa ɗaga waya na. Kai na bisa wuya, a yi min afuwa, ai yanzu na zo har gida na wanke laifina."
Kin ci sa'a tare da Momi kika zo, wallahi da ban haƙura ba. Momi dai murmushi take yi, gaisuwa suka ƙara yi. Da sauri Farhan ta tashi ta shiga kicin. Momi ta kalli Khalil ta ce, "To, Farhan da yarinya ce, dole wani abin sai ana haƙuri." Babu komai Momi, dole sai kana nuna mata wani abu. Ba damuwa insha Allah. Allah ya baku zaman lafiya, haƙuri da juriya da kuma zuriya ɗaya ba. Amin. Jannat dai kanta yana ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Gaba ɗaya ta sha jinin jikinta, duk sanin ta ɗago kai, ta san haɗa ido da shi. Shi sa ma ta daina ɗagowa. Khalil, ina yini? Ta faɗa ta ɗago kai tana kallon sa. Cikin sakin fuska ya ce, "Lafiya lau, ya karatu?" Alhamdulillah, Allah ya taimaka, amin. Momi, ba mu yi girki ba, ba ni da lafiya, amma na ɗora yanzu. To ki sauke, wa ya faɗa miki zama za mu yi ne? Ba ki ga yamma ta yi ba? Dama kawai zuwa ne na gaida ke. To amma ku ɗan taɓa ko lemo ne sai ku shiga ku ga ko ina. Jannat, zuba lemon ki sha ko? Momi ta faɗa yayin da Farhan ta tsaya yi wa Momi a kof. Bayan ta sha suka tashi suka ga gida, Momi na ta shi wa Farhan albarka. Za su tafi kuwa Farhan har da kukanta. Yau da gobe da wuya gurin Allah. Jannat ta cika wata ɗaya cir a gidan Safina kuma ta riga ta saki jiki ta zama 'yar gida. Tare suke zuwa lecture su dawo. Kuma in dai suka je lecture su ukun haka za su haɗu koyaushe suna tare. Sai da idan za su je gida ita Jannat ba ta zuwa saboda kan lokacin Daddy bai huce ba. Saturday ƙarfe 11:30. Sanye take da dogon skirt sai riga body hug. Irin wannan shiga ita da Jannat ke yi a duk lokacin da bata da lectures kuma ta san ba fita za ta yi ba. Tana kwance a three seater hannu riƙe da remote. Shi kuma Ahmad ya fito daga side ɗinsa kawai ya tsaya yana kallon ta. Ya shagala da kallon ta yayin da ita kuma hankalinta gaba ɗaya na kan fim ɗin da take kallo. Dama a ce ita na samu a matsayin mata, ga ta nan komai ya ji. Ya furta a zuciyarsa sannan ya ƙarasa cikin falon. Ganin shi sa ka ta tashi zaune. Ya bi jinta da kallon ita kuwa sama ta kawo komai a ranta ba da murmushi ta furta. Sannu da fitowa yaya. Ke kaɗai a nan? Ya furta yana binta da wani mayin kallon. Ta ɗan fita amma ba daɗewa za ta yi ba. Yauwa, dama ina son mu yi magana da ke ta sirri tunda ba ta nan. Kin ga sai mu yi yanzu ko ƙanwata? Ya faɗa tare da tasowa ya dawo inda take ya zauna dab da ita. Ɗan matsa ta yi kaɗan sai ce ta ya dafa kafaɗarta. Ƙan da sauri ta miƙe tsaye. Haba yaya, this is not fair. Me nayi? Amma kai ma ka san bai kamata kana son kai hannu a jikin mace ba. Mene a ciki da na taɓa ƙanwata? Haramun ne tunda babu alaƙa a tsakaninmu. Kai ba muharrami na ba ne. Ni ba muharramin ki ba ne saboda ina auren yayarki. Na ji kuma na yadda amma bana son irin haka, please yayi Ahmad. Tana faɗa ta wuce ɗaki. Bin bayan ta yi da kallo shi ɗan na ƙara ƙawata masa dirinta. Kan gado ta kwanta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Bai kamata na saka wani abu a raina akan yayi Ahmad ba. Kar ya fara kawo wani abu a ransa, bari kawai na ji na bashi haƙuri. Tashi ta fita a nan inda ta gan shi ta same shi. Tsugunna ta har ƙasa ta ce, "Yayi Ahmad, ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi raina ne a ɓaci, amma kuma da na shiga ɗaki sai na ga abin da na yi maka bai dace ba." Murmushi ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Tashi ki zauna ƙanwata, kar ki wanda min, kin ji?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Na gode yaya." Tana zama sai ta lura ya ƙura mata ido a ƙirjinta. Da sauri ta miƙe ta ko da ya tambaye ta ina za ta je sai ta ce masa yanzu za ta dawo. Tana koma ta jingina jikin wardrobe. Daddy, don Allah ka taimaka ka yafe min in tafi gida in zauna. Kafin Sa'ad ya turo, please Daddy. Ta furta a ranta tana jin wasu hawaye masu zafi. Kwana 2 kuwa haka ta ga Ahmad yana ta ririta ta. Idan abu ya so sai ya hana Safina ya ce dole sai Jannat ta fito sannan a ci tare. Ita kuwa Jannat idan har yana nan sai ta daina saka ƙananan kaya. Idan kuwa su ne a jikinta sai ta saka hijabi. Yau ya kasance Sunday kuma ranar hutu ne. Suna zaune ita da Safina a falo duk da TV a buɗe yake. Amma ba kallo suke ba, suna yin hira ne abinsu. Tana ta ba Safina labarin yadda take samun cikakkiyar kulawa a gurin Sa'ad idan ya zo zance. Kai tsaye ya turo ƙofar ya shigo, kasantuwarta akwai extra key a hannunsa. Dukkan su ɗagowa suka suna kallon sa. Jannat da sauri ta kunce ɗan kwalin kanta ta yafa kasance yana da girma. Sannu da zuwa honey. Safina ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar briefcase ɗin hannun shi. Sai kawai ya rungume ta. Ita kuwa Jannat kawai da kai ta yi sannan ta miƙe tana shirin barin gurin. Ya saurin cewa, "Jannat, tsaya mana." Ya furta sannan ya miƙa mata ledar da ke hannunsa ya ce, "Ga wannan fruit ne na siyo, sai a wanke a yanka mu sha." Karɓa ta yi ranta a ɓace ta yi kicin. A zaune ta da su suna hira. Ta ajiye plate ɗin sannan ta je center table ɗin gaban su. Jiya ta za ta tafi. "Ki zauna ku sha mana, ni saboda ku na sayo." Shi ne abin da ya faɗa sannan ya miƙe. "Baby, idan kun gama ki same ni a ɗaki." Sai da har yayi set ɗinsa sannan Jannat ta zauna. Wai ki me yasa yanzu idan kin ga Ahmad baki sakewa? To dan me zan sake shi fa yayi Ahmad gaskiya ba shi da kara. Sai yana shigowa anyhow sannan ina gidan fi sabilillah.
Tsaki Safina ta ja sannan ta ɗauki fork ta fara shan fiya. Tunda kin san haka, menene ɗaga hankali? Ki ake saka abu a rai. Murmushi ta sannan ta ɗauki fiya ɗin ita ma ta fara sha. To ai ko zan fara yawo da hijab a gidan nan. Shikenan ni ba zan sake ba, to gaskiya ki faɗa mijinki ya daina haka. Ke ma ai za ki iya faɗa. Da ce zan iya da tun na faɗa masa. To ni kuma sai ki zo ki ishe ni. Eh mana, ai ke ce ƴar uwar tawa. Shi ma ɗan uwanki ne ai. Ko baki ji me ya faɗa ba? Wallahi kallon ki yake tamkar ƙanwarsa ta jini. Na yarda da haka, amma zuciyata ba ta jin daɗi. Bari in je, kin san ya ce yana jira na. Jannat ta ce, ni kuma kin ga wani bacci nake ji sosai, bari na kwanta ko na awa ɗaya ne ne. Amma kuma Safina, mene da yayi Ahmad a yanzu bai daɗe da tafiya ofis ba? Ya zo ɗauka wasu takardu ne da ya manta. Kin san Allah ne ma bacci nake ji fa. Ok, da bari na je ni kam na ɗan matse. Ta suka shige, suka tashi, ita yi ɗakin ta da take zaune, ita kuma Safina ta wuce fata ɗin mijinta. Ƙarfe 4:30. A hankali ta buɗe idonta da suka mata nauyi sosai. Har lokacin kasala take ji da bacci. Lamshi idon ta yi tafi minti 2 kafin ta buɗe ido. Miƙewa ta yi zaune sai jin wani mugun zugi ta ji daga private part nata. Kallon jikinta ta yi, ya sha na cire bra nawa? Na kuma zuge zip ɗin riga na. Shi ne tambayar ta fara yi wa kanta kafin ta bi jikinta da kallon. Sai lokacin ta ga jini kwanci ya bi kafarta. Zabura ta yi tare da zunduma ihu. Abu biyu, ga zafin da ta ji na yunƙurin tashi da kuma kaɗuwa da yanayin da ta tsinci kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene ya faru da ni? Ta faɗa tare da rufe bakinta da hannu tana kuka. Cikin bab ta shiga tana gasa jikinta da gaba ɗaya ke ciwo. Kuka kawai take duk da cewa har lokacin ba tabbatar da abin da ya faru da ita ba. Ta fi mintuna 30 a toilet kafin ta fito tana ɗinge ƙafarta. Jikin miyawa ta tsaya tana kallon fuskarta da ta ɗan kumbura. Ya Allah, ka raba ni da jin kunyar duniya da lahira. Ta faɗa tana ƙara goge hawaye. Bedsheet ɗin ta yaye ta kai toilet ta ajiye sannan ta shimfiɗa wani. Bayan ta shirya kuwa gado ta kwanta ta rufe jikinta saboda zazzaɓin da ta ji yana neman rufe ta. Allah ka sa ba aljani ba ne ya aure ni. Ta sake furta tana zub da hawaye mai zafi. Ta so faɗa wa Safina abin da ya faru amma sai ta fasa saboda gudun kar ta jefa ta a damuwa. Don kuwa da ta tambaye ta da ta ga yanayin ta. Kawai sai cewa ta yi a toilet ta faɗi. 4 days later, tana zaune tana yanke farcen ƙafarta. Safina na kicin tana haɗa abincin lunch. Saboda Friday ne, Ahmad baya dawowa gida sai an fito daga masallaci. Knocking da aka yi ne ya saka Jannat tashi ta zura hijab sannan ta nufi ƙofar. Sannan ta buɗe. Wani mayin kallo ya bi ta da shi, ta juya kawai ta wuce ciki. Tana zaune kan gado ta tankwashe ƙafafunta ta lalla duniyar tunani. Safina ta turo ƙofar ta shigo cikin sallama. Kallonta ta yi ta amsa mata sannan ta kawar da kanta gefe. Ki taso mu yi lunch. Na ƙoshi. Ta ba ta amsa a taƙaice. Zama ta a gefen gadon ta kalle ta sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, na kasa gane kanki Jannat, me ke faruwa ne? Hawaye ne suka zuba daga idanunta ta kalli Safina ta ce, har tsawon wani lokaci zan yi kafin Daddy ya yafe min? Safina, ta yaya za ki gane kaina bayan har yanzu ina cikin fushin mahaifi? Ba zan taɓa samun sukuni ba matuƙar Daddy bai yafe min ba. Kada ki damu, insha Allah Daddy zai yafe miki. Sai yaushe? Gaskiya akwai takura zamana a wannan gidan. Ɓangaren Ahmad kuwa, Safina na tafiya kiranta ya nufi dining. Zoɓon da ta haɗa ya buɗe jug ɗin ya zuba ƙwayoyin bacci ya saka spoon ya juya. Sosai har ya narke sannan mai ya rufe. Koma ya yi falon ya zauna. Ta ɓangaren Safina kuwa Jannat take ta rarrashi da ƙyar ta tashi. Sannan suka fito falon suka zauna domin yin lunch. Suna ci suna hira amma Jannat bata saka musu baki sosai ba. Shi ko Ahmad sai ƙara janta yake da hira. Kowa shi sai bin kanshi. Jannat kallon Safina ta ce, Anti, zoɓo ya yi daɗi fa kamar kan daina sha. To haka ki ga zoɓon nan kina ganin nawan ku ba ɗaya yayi wai bai masa ba? A'a yaya Ahmad, wannan zoɓo kuwa yayi sosai ba ƙarya. Ai ma ba kushewa ne ba ƙanwata, kawai dai wannan ɗin ne bai min ba. Zan baga bakin Safina ta miƙe ta bar gurin. Daga sha Jannat da dariya suka bi ta. Ƙanwata, bari na je na lallaɓa princess. Tana hamma tana gyaɗa masa kai alamar to. Ɗan murmushin mugunta yi sannan ya wuce. Miƙewa ta tana son koma ɗakinta amma ta ji ina. Bacci ya ci ƙarfinta akan kafet ɗin dining ɗin. An ta zube tana bacci. Ta ɓangaren Safina kuwa tana shiga ɗakin ta kwanta kan gado. Tun kafin ya ƙarasa bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da ita. Falon ya koma ya tarar da Jannat kwance akan kafet. Tallaɓo ta yayi ya shafa fuskar ta ya ce, ina son ki Jannat. Na so a ce ke ce matata ba Safina ba. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ke ba. Da haka a duk lokacin da na buƙace ki zan baki magani ku yi bacci sannan in yi sha'ani na. Tashi ya jefa wasu ƙwayoyi guda biyu a bakinsa ya kora da ruwa. Cikin saƙon 30 ya fara fita hayyacinsa.
Tun ana ya fara kissing ɗinta kafin ya zuɓe ta zuwa bedroom ɗinta. Abin da ya yi mata a wannan karin ya fi wanda ya mata a farko, saboda ƙwayoyin da ya amfani da su. Ya yi mata kaca-kaca har jini ya ɓalle mata. A nan shi ma ya zube yana bacci. Ƙarfe 7:30. A hankali ta buɗe idanunta da suka mata nauyi. Kallon agogon hannunta ta fara yi ta ga lokaci. Zumbur ta miƙe tana salati. Me yasa Jannat ba ta tashe ni ba? Ko la'asar ban yi ba, gashi magariba ta wuce. Ta faɗa tare da jan tsaki. Tashi ta yi ta shiga toilet ta yi alwala. Ta gama sallolinta tare da yin istighfari. Tana mamakin wani irin bacci ta yi haka. Ko da ta fito falo, ɗan kwalin Jannat ta fara cin karo da shi a ƙasan kafet. Me ke faruwa? Ta faɗa tana ƙoƙarin yin set ɗin Jannat, sai ganin Ahmad ya fito daga corridor ɗin. Ƙasan jalabiyar jikinsa jini, ga kuma boxer ɗinsa a hannu. Zaro ido ta tana kallon sa, haka shi ma ya tsorata da ganin ta sosai. Me ka aikata, Ahmad? Ba dai ƙanwata ba ta ƙarasa ba saboda yadda bakinta ke rawa. Zan maki bayani, ki saurare ni don Allah. Hankaɗa shi ta yi tana ɗakin Safina da gudu. Tana shiga ta yi turus. Runtse ido ta yi tare da sake gazanannen ƙara a take a gurin ta suma. Bayan awa ɗaya, da kuka ta farka tare da miƙewa zaune. Yana tsaye yana share zufa duk da cewa ba zafi ake ba. Ina Jannat, ina ƙanwata? Ta furta cikin matsanancin kuka tare da dira daga kan gadon asibitin. Nurse ta riƙe ta, aiko ta finkice. Baki da cikakken lafiya ba, kina ɗauke da juna biyu, bai kamata ki wasa da lafiyar ki ba. Kallon Ahmad ta yi ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Gabansa ta ƙarasa ta ce, ka faɗa min ina Jannat. Jannat tambaye kamalan. Ta yi magana cikin tsawa. Tana emergency. Da gudu ta fita daga ɗakin, bata ma san wani asibiti ba ne don idonta ya rufe. Sai da ta tambaya sannan aka nuna mata, kai tsaye ta faɗa. Ai kuwa bata ƙarasa ba aka yi waje da ita. Likita, ƙanwata ce, ta Allah kar ki hana ni ganin ta. Riƙo hannunta ta yi ta ce, ki yi haƙuri, likitoci ne a kanta. Za ki ganta amma ba yanzu ba. Don Allah ku ceto min rayuwar ƙanwata, idan na rasa ta nima mutuwa zan yi. Cikin kuka take wannan maganar. Ahmad kuwa daga can nesa da ita sosai ya tsaya, domin ya san idan har ya zo ya so inda take za a iya samun matsala. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa salam.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.